Wannan kuma irin 'yan daba ne suka zo suka latsa ni, kuma sun fi ƙarfi na, suna da yawa. To lokacin da suka yi, ina kan mota a zaune, suka keto da yawa. Suna zuwa suka kalle ni. To kai mu ma ga mu, ka nuna mana daban mana anan. Ban kalle su ba, ban saurare su ba, ban musu komai ba. Ban ce musu uffan ba. Ɗaya daga cikin sai sa hannu ya kwaɗa min mari. Ina kallon sa kuma ban motsa ba, kuma ban sosa ba, kuma ban ce komai ba. Kuma suka gama magana suka tafi. Kawai na san abin da ya suka yi min haka kuma Allah ba zai bari ba. Kuma tunda sun man ne don tozartawa, tunda a cikin mutane suka yi. Shi kuma Allah ba azzalumin bawa ba ne, zai saka mun. Sunana Tijjani Abdullahi, wanda kuka fi sani da Tijjani Asase, ko in ce Damusa, ko in ce Sangami, ko in ce Ogagoje, ko in ce Adahama cikin shirin fim ɗin Gidan Badamasi. Idan kuma ma ka kira ni ka ce kana bara a cikin a duniya, shi ma zan amsa. Ko kuma ka ce inda rabbana, zan ce ma ba wahala. Ni Tijjani mutumin Kano ne, an haife ni a cikin birnin Kano a wata unguwa mai suna Ɗandago. Kuma na tashi ne a nan Ɗandago, kuma nan ne makarantar, na yi makarantar firamare ta Gwale Firamare, kuma na yi sakandare Gwale. Daga nan ban ci gaba da karatu ba, na shiga harkar fim. Eh, aƙalla a ƙasar zan kai shekara 25 da farawa. Da na shiga harkar fim ne sanadiyar mai gidana Ado Mai Gidan Dabino. Lokacin da suka zo suka buɗe ofis a Sabon Titi na Mandawari, kuma a lokacin shi yake da kamfanin Gidan Dabino International. To ni ne kamar yaransa na farko. Mu'amala da silar mu'amala da shi shine ya kai ni cikin na tsinci kaina a masana'antar fim. Shine Rikicin Duniya na Ɗan Azumi Baba Ce da Yan Gurasa. Kai, ai ni harkar fim ta taimake ni ta ko'ina. A rayuwa ta duniya, lokacin da ka zo ka fara ka haɗu da mutane ɓata gari wanda za su iya lalata rayuwarka, sai ka zo ka tsinci kanka a cikin sana'a wacce ita za ta baka sha'awa kuma za ta sa mutane su ƙaunace ka. To kaga tsincire ka daga can gurin da dawo da kai nan gurin yana da mahimmanci sosai a rayuwa. Kuma duk abin da na samu da abin da na zama, ka gani silar masana'antar fim ne. Don haka ni alherai, ni ne ma nake da kwatancen da zan faɗi alkhairan da na samu daga masana'antar fim. Gaskiya ni babban abin da na tsana yanzu ma tashin hankali. Kuma shi action na daba, ina ganin kamar mutumin Kano ko waye ko ma waye, indai an haife ka a cikin gari, iyakaci kawai in an ce kwatanta, kawai za ka tuna wani mutum ne da ka san rayuwarsa, kawai za ka kwatanta sai ka ga ka yi daidai. In dai kai ɗan Kano ne, in an ce maka ka yi abin da 'yan daba suke yi, to ina ganin ba wani abu ne mai wahala. Shi yasa kawai just ya zama sana'ata ne, shi yasa kawai na ƙware da yin shi hakan, amma ba aikina ba ne. Eh, sau da yawa ma, sau da yawa. An yi min wanda sai dai Allah ya isa ne. An yi min kuma wanda hukuma ne, shi ma ba yadda za ka iya yi. Sannan ni dai ba a taɓa yi min na raini ba, amma dai an yi min dai wanda wannan hukuma ne ta yi, wannan kuma irin 'yan daba ne suka zo suka latsa ni, kuma sun fi ƙarfi na, suna da yawa, suka wanka min mari, kuma komai ma ban ce ba. Kuma komai ba ko magana ban musu ba, kuma suka gama suka tafi su. Sosai ma ai shi sa ma sun yi ne dan kin san idan Allah ya maka ɗaukaka, akwai mutumin da yake so ya tozarta ka. To lokacin da suka yi, ina kan mota a zaune, suka keto da yawa. Suna zuwa suka kalle ni. To kai mu ma ga mu, ka nuna mana daban mana anan. Ban kalle su ba, ban saurare su ba, ban musu komai ba. Ban ce musu uffan ba. Ɗaya daga cikin sai sa hannu ya kwaɗa min mari. Ina kallon sa kuma ban motsa ba, kuma ban sosa ba, kuma ban ce komai ba. Kuma suka gama magana suka tafi. Kuma ban ce musu uffan ba. Kawai na san abin da ya suka yi min haka kuma Allah ba zai bari ba. Kuma tunda sun man ne don tozartawa, tunda a cikin mutane suka yi. Shi kuma Allah ba azzalumin bawa ba ne, zai saka mun.
Eh, ina da su, ina da matata guda ɗaya da yarana guda tara. To ina da yawancin yarana mata ne, kuma ina jin daɗin yadda nake zaune da su. Ita kuma shi ƙara auren ban ce ba na so ba. Amma yadda za ka kawo macen da za ta zo ta yi control ɗin gidan a zauna lafiya shi nake jin tsoro. Amma Allah ya zaɓa mun da abin da ya fi alkhairi. Eh, da yake matata ta farko ta rasu ne, kuma na yi na rabu da wata. Ita dai wannan da yanzu shekarar mu 8 da ita. Abin da ya faranta min rai a kuka ne ranar da Rarara ya ban mota. Saboda ba a taɓa min kyautar irin wannan ba, amma kyautar da sai da na zubar da hawaye. Da ya karɓi makullin ya ce ungo wannan taka ce. Ni ba a taɓa min kyauta irin wannan ba. Ina ganin ana yi wa mutane kyauta, kyauta, kyauta. To ni ban taɓa samun kyautar da aka bani. Haka aka bani ita. Na kalla na fashe da kuka ba sai ita. A ranar da aka kama mu a wani gida akan mun yi shooting fim. Shi fim ɗin ma da na je kyauta ne na wani yaro Ali Dawayya. Da ni da Falalu Ɗorayi, Jibrin S. Fage, Mansur Sadiq da shi Ali Dawayan aka kama mu a matsayin 'yan fashi. Aka kai mu sai da muka yi wata ɗaya a kurkuku. Allah, wannan abin ba zan iya manta da shi ba har abada. Eh, ina yin waƙa amma irin ta hip hop. Kamar akwai waƙar da na taɓa yi wa 'ya'yana saboda soyayya ta da 'ya'yana. Ah, ina cewa da kai batu na aure a ce lokaci ne, to tsaya har ka je ka ja makanka, dakata ka ji ne. Aure shine tushenka, ni ne nake faɗa ma ka san ina da mata, ina da mata kuma ina da yara 17. Wata na baya can cikin Nuwamba 99 ina gaya muku na riski marriage. Na haifi 'ya'ya har da wanda ya kamata. Ina da Aisha, ina da Fanna, akwai Khadija ni nake kiranta mama. Ina Sa'ida, Bilki na kiran ki waje gurin Sadauki Abba suna kiran shi. Na gode Allah da shi ya azurta ni ya bani ku zuri'a ɗaya ba mai son ma'aiki. Ina alfahari da Rabbana ya bani mata, 'ya'ya mata. Kuna da hankali, kuna da kirki, kuna da tausayi da son zumunci. 'Ya'ya mata, ku ne komai, ku ne kowa, ku ne komai,